Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Yanzu akwai mutane da suke so a raba ƙasar nan, sun tanadi makamai, sun tanadi kuɗi, jira suke yi wutar ta tashi. Idan muka tada wutar, tunda mu muka fi yawa, wasu ne za su shigo da mummunan manufa, ko na juyin mulki, ko na raba ƙasa, ko na kawo fitina, sai su shiga cikinmu, sai su yi amfani da mu su wargaza ƙasar. Wannan ne yasa ba tsoro ba ne yasa malamai suke gudun zanga-zanga. A'a, duk inda zanga-zanga take a duniya ba inda ta haifar da alheri. Ɗan abin da ake da shi ake rasawa. Amma a gaya wa gwamnati gaskiya, a ba shugaban ƙasa shawara, a gaya wa ƙwararru shawara, a ba 'yan kasuwa shawara, duk wanda yake da ƙwarewa ya ba da shawara, in ba a ɗauka ba kai ka fita a wajen Allah. Amma yanzu in ana cikin wuta-wutan nan, wallahi da maganganunmu da ayyukanmu da za su kawo fitina, wallahi ya kamata mu kiyaye bakunanmu, mu kiyaye motsinmu, mu koma ga Allah. Dole dai ko da mun yi dabaru, dabarun kaɗai ba zai fidda mu ba sai mun koma ga Allah. Saboda haka mu tuba daga laifinmu, laifinmu ma yana jawowa. Mu istighfari, mu tuba, mu gyara halayenmu, mu sa tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Mara tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane a wajen Allah wanda yake amfanan mutane. Allah ya gyara mana halayenmu, gyara mana ɗabi'unmu, ya fidda mu daga halin da muke ciki, ya kama mu hali mai kyau. Allah kuma ya sa duk abin da aka faɗa Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da wanda ya shafi gwamnati da wanda ya shafe mu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini.